Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Muna godiya da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mu a wannan gari mai albarka, garin Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wannan masallaci, masallacin Quba, wanda shine masallaci na biyu na huɗu a daraja bayan masallacin Makka, sai masallacin Madina, sai masallacin Qudus. Waɗannan masallatayya akwai ninkin ba ninkin lada da ake samu idan aka yi sallah a cikinsu akan sauran masallatayya. Wanda ya sallah a masallacin Makka za a ba shi lada kamar ya yi sallah 100,000 a wani masallacin da ba wannan ba. Wanda ya yi a masallacin manzon Allah kamar lada 1000. Wanda ya kuma a masallacin Kudus, Allah shi kai mu mai sallah a can, za a rubuta masa kamar ya yi sallah 500. Wannan masallaci, zan tashi in so ka haskawa masu ganinmu da sauraronmu yadda al'umma suke dandazo suke sallah a wannan masallaci. Ba abin da ya kawo mutane sai don kwaɗayin samun wannan lada, kaba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da yana can masallacin nasa, shi ma karan kansa lokaci bayan lokaci, a wasu ruwaya sati bayan sati, manzon Allah kan zo ya yi sallah a wannan guri. Wato daura da wannan masallaci akwai abubuwa waɗanda suke da alaka na tarihi, kamar yadda za mu je in an jima kaɗan zuwa rijiyan Aris. Wannan rijiya rijiya ce mai tarihi. A kanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi labarin wasu mutane guda 10 da aka musu albishir da aljanna. Ya zo a cikin hadisi manzon Allah ya sanya kafarsa a ciki. Sayyidina Abubakar can shi ma sai gashi shi ma ya zo ya sanya kafarsa a cikin rijiyar, irin da yadda muke zama a ƙauye, ka zauna a bakin rijiya amma kafarka kuma tana cikin rijiya. Manzon Allah sai aka ji kawai ya ce: Abubakarin fil janna, wa Umarun fil janna, wa Usmanu fil janna, wa Aliyun fil janna, wa Sa'adun fil janna, wa Sa'idun fil janna, wa Talhatun fil janna, wa Zubairun fil janna, wa Abdurrahman bin Auf fil janna. Yace dukkan su yan aljanna ne, babu dalili, haka kawai manzon Allah ya faɗi wannan falalta su. Suna zaune ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama can kuma sai wato ko da ce wannan labarin zai biyo daga baya insha Allah. Wato saboda haka wannan masallaci kuma mu 'yan Najeriya, wannan masallaci yana da alaka da mu ta wani ɓangare, saboda wannan masallaci shine masallacin da Sheikh Muhammad Ibn Abdullahi Zarban Al-Ghamidi yake jagorancin sallah lokacin da yake raye, wanda shine shugaban harkan kuɗi da mulki na Jami'ar Musulunci ta Madina. Shi wannan mutumin shekararsa kusan 30 yana zuwa Najeriya. Wa shine bari in faɗa maka waɗannan malaman, tunda ka san na san su kuma na san za su iya kallon wannan bidiyon.
Insha Allah.
Bidiyon dukan su shine ya recruiting ɗinsa da hannunsa ya kawo su kai karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina. Daga Malam Jafar shi ya ɗauke shi, Dr. Muhammad Sani shi ya ɗauke shi, Professor Mansur Naku shi ya ɗauke shi, Dr. Jalo shi ya ɗauko shi, Dr. Muhammad Sani shi ya ɗauko shi, da malamai da tarin yawa waɗanda sun zamto yanzu jagororin al'amarin addini a Najeriya. Cikin su haɗa akwai Malam Abdulwahab. Cikin yara ƙanana kuma wanda suke da alaƙa da su, wanda suka zamto ɗan aikansa, akwai irin su Dr. Jamilu Muhammad Sani, duk da cewa ni ma na zamto, amma ni ne yayan Malam Jamilu ne, shi yasa na ce shine dan aikan ne ko malam yakan aike ni. Allah ya mana albarka baki ɗaya.
Amin, amin, amin.
Duk alhazan da muka taho a wannan tawaga ta Comaral, me sunan kamfanin namu? Comrade ne? Comaral. So muna mana fatan alheri. Tawaga ce, akwai wani malamai, akwai mawadata, akwai isassu da akwai ɗaliban ilimi, sa'annan kuma akwai waɗanda suke aiki a gidan jarida kamana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ta ɗauki dakta. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sai da karawa kuma sai baka waɗe su ba.
Live ne muka ɗauke shi, amma za mu sake shi.
Fulatanin da kara.
Ta wani za ka yi.
Ka dai ga siffar shi ce ta Fulani amma
Kaiwa ne. Kaiwa ne.